بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه البررة المتقين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وأخرجنا من ظلمات الوهم والجهل يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba a wannan silsila da muke yi ta shubuhatun wa rudud, wannan karo za mu ɗan dakatar da tsarin da muka ɗauka na silsilar mu, don ya kamata mu shiga mas'alar as-suhba wa sahaba ne. Shin sahabbai duk adilai ne? Waye ake kira sahabi? Shin ta'arifin sahabi wata magana ce guda ɗaya wacce take qat'iyya, ta inda wanda ya saba ma wannan ta'arifin zai zama wani babban mai laifi har wasu fidda shi daga musulunci da sauransu? Daga nan mu zo mu magana akan yaya adalarsu, sannan mu magana akan attafadul bayna sahaba. Shin wannan wani matsala ce da yake muƙarrar a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnan Maki sallama, ko kuma matsala ce ijtihadiyya ta inda wanda ya saba ba zai kai matsalan, wato matsayin ana kafirta mutane, fidda su daga addini, har wasu suka ga ana halatta jinin mutane saboda saɓani akan waye ya fi cikin sahabbai da sauransu? So yau za mu ɗan dakata daga wannan, insha Allah zama na gaba za mu magana a kai, kasancewan mun so mu magana akan Rajab. Ga Rajab ɗin har ya zo ƙarshe, so muka ga yau ya kamata mu magana akan Rajab saboda yadda surutu da hayaniya daga wurin wasu da ban san me matsalarsu da azumin watan Rajab ba. Sun ɗau abin da zafi da yawa wanda babu dalili akan haka. Ko mafi yawan sun zaka samu mutum ka tambaye shi me dalilin shi na cewa azumin Rajab ɗin nan bidi'a ne da sauran yin azumi a watan Rajab bidi'a ne da sauransu, sai dai ta maka kame kame da sauransu. Saboda shi ma yawanci kawai ya ga malaman shi suna faɗi ne shi ma ya faɗi, ko kuma yan pamphlet ɗin da ake aiko musu da ƙasashen da ake aiko musu a ciki an ce yin azumin watan Rajab ba kyau, shikenan shi ma sai ya zo yana faɗi. Amma da zai ƙoƙari ta haƙiƙin abin zai tadda saɓanin haka shine daidai. To na abin yasa muke son mu magana akan azumi a watan Rajab. Shin bidi'a ne? Abu ne mara kyau? Abu ne da har ya kamata ka ga malami ya ɓata watan Rajab gaba ɗaya yana ta ihu akan mimbari kawai kan yin azumin watan Rajab bidi'a ne, ba kyau da sauransu? Wannan rauni ne cikin tahqiqi. Sannan kuma ta ɗayan ɓangaren, su ma cikin wasu masu yin azumin watan Rajab ɗin suna dogaro da wasu hadisai da mafi yawan hadisan nan za a da hadisai ne maudu'ai. So hadisin da ya zama maudu'i ko bai halatta wani ya zo yana kafa hujja da shi ko kuma yana kawo shi ne dalilin da yasa zai yi abu kaza, kuma yana cewa ma'aiki sallama ne ya faɗi. Wannan wanda ya tabbatar hadisin maudu'i ne kuma ya haka yana cikin wanda suka wa maki sallama ƙarya, saboda sai maki sallama ke faɗin cewa man haddasa anni bi hadisin yura annahu kazibun fa huwa ahadul kazibain. Wasu na cewa ahadul kazibin, amma ahadul kazibain shine wato duk wanda ya ɗauki wani hadisi ya je yake faɗin cewa ni na faɗi, hadisin da kuma ana ganin wannan hadisin ƙarya ne, to shi yana ɗaya daga cikin maƙaryatan shi ma. Wato da wanda ya faɗi waccan maganar da shi ma ya ɗauko yake faɗi, to shi ɗaya daga cikin wannan maƙaryatan ne guda biyu. Wasu kuma cewa fahu ahadul kazibin, shi yana ɗaya daga cikin maƙaryata ne shi wanda ya haka. So yana da kyau mu kiyaye wurin ɗaukan me za mu iya ɗauka a matsayin dalili a cikin duk abin da za mu. So wannan abin ya sa alhamdulillah wurin shekara 3 da ya wuce na rubuta wata 'yar ajala wacce na sa mata suna Saumu Shahri Rajab fi Mizanil Insaf al'ilmi, wanda na rubuta shi shekara hijira na 1433, wato 2013, 1 ga watan Rajab na rubuta ranar Talata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu taufiki. So za mu ɗan karanta ta sama-sama, duk da Alhamdulillahi, saboda yanayin rayuwa, yana ga cikin abin da dama mu ba mu yadda da shi ba, wato jumudi, wato zama a wuri ɗaya. Sannan abin ya sa abin da na rubuta, in akwai waɗanda nuskar take a hannunsu, wala Allah akwai ƙarin da yau zan yi akan abin da na rubuta shekarun da suka wuce ni, insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi, shi azumin watan Rajab, na ɗaya ya kamata musamman watan Rajab yana daga cikin ɗaya daga cikin ashhurul hurum, wato ɗaya daga cikin watanni huɗu wanda su ne watanni masu alfarma, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗi cikin Alƙur'ani, ke cewa: "Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum." So wannan arba'atun hurum din babu saɓani akan cewa su ne wato Zulqaida, Zulhijja, Al-Muharram, sai kuma Rajab. Wayannan su ne watanni guda huɗu. Ana kiransu wata mai alfarma ne, kamar yadda Fakhruddin Razi faɗi ƙarƙashin tafsirin wannan aya, yake cewa kasancewan aikin sabo a cikinsu ana ninninkawa mutum idan ya saba wa Allah a cikinsu, saboda bayan sabon Allah da ya kuma keta alfarma wa'innan watannin masu alfarma, kamar yadda Allah ya ce: "Minha arba'atun hurum." Haka kuma ya ce ayyukan alkhairi a cikinsu su ma ana ninninka su. Ya ce haka aikin alkhairi a cikin su ma ana ninninka su. So wannan abin yasa za mu ga bayin Allah suna rigegeniya cikin yin ayyukan alkhairi a cikin wa'innan watannin masu alfarma. So alhamdulillahi, bayan nan, bayan mun fahimci watan Rajab yana daga cikin wa'innan watannin masu alfarma, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya rubuta littafin shi wanda yake kira Tabyinul Ajab bima Warada fi Shahri Rajab. Sunan littafin nashi kenan, wanda a cikin nakalto daga Ibnu Dihiya, wanda Alhafiz Ibnu Dihiya yana ga cikin manya-manyan huffazul hadis, malamai ne da ake ji da su, ake kuma matuƙar itibarin maganansu a babin naƙadin hadisi ko kuma naƙadin rijal, wanda yana daga cikin abin da Imamu Suyuti ya faɗi a kan shi a littafin shi da ɗaya daga cikin littafin da ya rubuta da ya magana akan maulidi, yake cewa ya ishe mu ma hujja akan wato kyautatuwan yin maulidi, saboda yadda da yin maulidi da Alhafiz Ibnu Dihiya ya yi. Kasance Ibnu Dihiya yana ga cikin mutane masu naƙadin abu kafin su karɓe shi a matsayin daidai ko ba daidai ba. So yadda da shi ya ishe mu ya zama mana hujja. Wanda wannan ba wai kan Ibnu Dihiya ko Imam Suyuti aka fara samun irin wannan ba, akwai mutane da dama da za a ga yadda da abu a wurinsu yana zama hujja mai matuƙar ƙarfi. Kamar misali Abu Hatimin Razi, in har ya ɗauki mutum ya ce mai siƙa, ana matuƙar runguma wannan mutum a matsayin cewa siƙa ne, kasancewan shi mafi yawa suka yake yi a cikin rijal. So duk inda ya fito ya wassaka mutum, ana matuƙar kallon wannan a matsayin tausiki ne mai ƙarfi, kuma abu ne da za a yi itibarin shi sosai sosai. So haka ya nakalto daga Alhafiz Ibn Dihiya yake faɗin cewa Rajab yana da sunaye da dama, wanda sunayen sun kai wurin sunaye 28, wanda faɗin sunayen da sauransu ba shine mafi muhimmanci ba ana, amma wanda ke da buƙata zai duba littafin Ibn Hajar ɗin, wato Tabyinul Ajab bima Warada fi Rajab. Bayan da duk ya gama kawo wa'annan sunayen, shi Ibnu Hajar radiyallahu ta'ala anhu wa rahima, sai yake faɗin cewa wa zakara ba'dul qussas anna al-Isra kana fi Rajab. Yake cewa wasu daga cikin qussas, wato masu ba da hikayoyi, suna cewa Isra'i da Miraji ma an yi shi a watan Rajab ne. Ya ce wa zalika kazibun, wanda ya ce wannan ƙarya ne. Shi yasa nake cewa wal khilaf fi hadha mashhur, wannan abu ne na saɓani da saɓani cikin shi, shahararren abu ne. Akwai wanda sun tafi akan Isra'i da Miraji an yi shi 27 ga watan Rajab ne, wasu kuma suna ganin ba haka ba ne, kamar wanda Ibn Hajar na cikin wanda suke muwafaka da wanda suke ganin ba haka ba ne. Wannan matsala ce ta saɓani. So daga nan sai a hadisai da su wa'inda suke ganin yin azumin watan Rajab ko kuma yin azumi a watan Rajab halattaccen abu ne, ba wai abu ne da yake bidi'a ba ko kuma abu ne da yake abin ki, abin kyama da sauransu ba.
Wanda wa'innan hadisan za mu iya sa hadisin da ke magana kan watan Rajab kamar haka. Na ɗaya, akwai hadisai wanda sun zo sun yi magana akan watanni masu alfarma ne, wanda watan Rajab yana daga ciki. Don haka duk wani azumi da sauransu da ya halatta ko kuma aka halatta a yi cikin watanni masu alfarma, Rajab ya shiga a cikin wa'innan watannin, har sai in an samu hadisin da ya zo ya istisna'in Rajab, wato ya zo ya ware Rajab ya ce ban da Rajab a cikin wa'innan watannin. In an samu haka, sai wannan ya iya zama dalili na haramta ko kuma karhanta ko kuma hana yin azumi a watan Rajab. Sannan na biyu, akwai hadisin da kuma ya fi wannan gamewa, shine hadisai da suke magana akan azumi, mutlaƙin azumi, wato yin azumi kawai banda azumin Ramadan, wato yin azumi na nafila, wanda shi ma wannan hadisan da suka zo da suka yi maganganu akan wannan suna da yawa, wanda ba mu da bukatun mu kawo su, don ba wani mai inkarin cewa yin azumi bayan Ramadan makruhi ne ko bid'a ne ko babu. So in dai har ya halatta, to yi a cikin watan Rajab shi ma halattacce ne ashe kenan, har sai in wanda zai hana ya iya kawo dalilin da ya ware watan Rajab ya ce ban da watan Rajab a cikin wannan watannin da za a iya azumta azumi na nafila. So daga nan kuma sai hadisai waɗanda kuma suka nassanta yin azumi a cikin watan Rajab ɗin. So a nan wurin ne yawanci za mu ga mafi yawan malaman hadisi sun tafi akan kawai babu wani hadisi da ya zo akan falalan yin azumin watan Rajab. Wanda babban abin da ya kamata mu fahimta da wasu suka kuskurantar da fahimta ko kuma suka kuskuren fahimta kenan, su malaman hadisi ko in ce huffazul hadis suna magana akan ingancin hadisi wanda ya yi magana akan falala na watan Rajab, wato ya ce misali wanda ya azumin watan Rajab za a gina mai gida mai hawa 100 a aljanna, korama zuma da nono da mai da ke guda, irin wannan falala suke magana. Kasancewa duk wa'ina hadisin da suka da wannan magana hadisai ne da ifai, amma ba wai suna magana wai akan wai a'a babu wani hadisin da ya zo yi magana akan wato ya nuna muhimmancin watan Rajab a wurin ma'aiki sallama ko ma'aiki na azumtan watan ko wani abu makan, ba abin da suke nufi ba kenan. Dan in wannan ne, akwai hadisin da ya nassanta akan haka da insha Allahu za mu ji a wannan zama da muke yi. So suna magana akan hadisai da ke zuwa akan wani falala, wato su nassanta wanda ya azumin watan Rajab kaza za a bashi falala, za yana da falala iri kaza, za a bashi lada kaza, za a mai kaza. Wannan shine abin da malamai suke magana akan, ba wani hadisin da ya inganta akan wannan, wanda wasu suka sa kuskuren fahimta suke ganin kamar wai suna nufin babu wani hadisi da ya magana akan halaccin yin azumi a watan Rajab, wanda wannan kuskure ne da ya kamata masu wannan fahimtan su gyara. Ibn Hajar a littafin Tabyinul Ajab ya kawo hadisin Mujibatal Bahiliya, wanda yake cewa kama fi Sunan Abi Dawud an Mujibatal Bahiliya an abiha anna ammaha ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma intalaqa fa atahu ba'da sana وقد تغيرت حالته وهيئته، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، أما تعرفني؟ قال: ومن أنت؟ قال: أنا الباهلي الذي جئتك عام الأول. قال: فما غيرك؟ وقال: وقد كنت حسن الهيئة. قال: ما أكلت طعاما إلا بليل منذ فارقت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لماذا عذبت نفسك؟ Wato shi wannan hadisin Aba Mujibatal Bahiliya, wanda turoito cewa amminta ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da ya zo bayan shekara sai ya ƙara dawowa, ma'aiki sallama ya kasa gane shi, sai yake ce ma'aiki sallama: "Ya Rasulullah, baka gane ni bai?" Ce: "Ni ne Bahiliyin na, wato wanda yake nasabta kanshi zuwa ga Bahil, ni ne wanda na zo maka shekarar da ta wuce." Shine ma ke ce: "Me ya canza kai?" Ke cewa: "Tun da na rabu ya Rasulullah, wato saboda tasirantuwa da ibadun ma'aiki sallallahu sallama ya sa shi da ya koma gida sai ya zama bai cin abinci sai da daddare, wato azumi yake gaba ɗaya shekarar nan." Sai ma'aiki sallama yake ce mishi: Lima azabta nafsak, me yasa ka azabtar da kanka?" Sun maƙala Sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi sum shahr sabri wa yawman min kulli shahr. Ma ke ce mai kai azumi a watan haƙuri, wato azumin Ramadan kenan, daga nan kuma sai kowane wata shi ma kai azumi guda ɗaya. Faƙala zidni fa inna bi, ko ya ce ya ka ƙara min dan ina da ƙarfi. Yace sum yawmaini, qala zidni, ya ce kai azumi kwana biyu, ya ce ka ƙara min. Qala sum salasata ayyamin, qala zidni, qala sum min al-haram watru, kai azumi a cikin watannin masu alfarma, watruk, daga nan sai ka bari. Sum min al-haram watruk, sum min al-haram watruk. Faqala bi asabihi salasa fadammaha summa arsala. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin. Wannan yana daga cikin hadisan da wasu da suke ganin dalilin yin azumi a cikin watanni masu alfarma. Tare da wannan hadisin kusan hadisi ne da ifi. So amma hadisi da ifi a wannan babin fada'ilul a'mal hadisi ne da malamai suna karɓan shi. Bal ba ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Wato yan ya kamata mu fahimci wani abu. Hadisi ingancin shi ko rashin ingancin shi ba shine muhimmi ba. Muhimmi cikin hadisi shine a wane babi za ka yi amfani da wannan hadisin, shine abu mafi muhimmanci. Za ka iya samun hadisi sahihi ne, amma wannan hadisin bai halatta ma ka yi amfani da shi a cikin wani babi ba, saboda wannan babin babi ne mai ƙarfin da ingancin wannan hadisin bai kai ƙarfin da za a yi amfani da shi a wannan babin ba. Kamar yadda Imamul Baihaqi ya kawo hadisi wanda hadisi ne sahihi ta hanyar Fulah ibn Suleiman, amma me ya faru? Sai Imamul Baihaqi yake faɗin cewa Fulah ibn Suleiman ɗin nan, Fulah ibn Suleiman ya kamata mu fahimci cewa huwa min rijali shaykhain, da haka hadisin shi za a kiran shi ala sharɗi shaykhain, wato ala sharɗi Bukhari wa Muslim. Amma bai hana Imam al-Baihaqi ya raddin wannan hadisin, saboda hadisi ne ya rawaito wanda ake ƙoƙarin sa wannan hadisin a usuluddin. Sannan Fulah ibn Sulaiman kuma akwai wanda suke ganin shi da ifi ne, duk da Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin shi, ya kamata a ce yana da ƙarfin da hadisin shi za su wuce, amma Imam al-Baihaqi ya nuna cewa hadisin shi irin wannan bai halatta iya amfani da shi ba dan an saba a cikin shi Fulah ibn Sulaiman, wato akwai wanda suke ganin rarrauna ne shi. In mun fahimci wannan za mu gane ingancin hadisi bai nufin wai kowane wuri za a yi amfani da shi. Wani zai cewa ai yana ga cikin rijal din Bukhari da Muslim, don haka hadisin shi zai wuce a ko'ina. Ba haka ba ne. Haka hadisi idan ya zama da ifi, hadisi da ifi bai da mushkila idan ka yi amfani da shi a babin da ya kamata ka yi amfani da shi. Imam Bukhari a cikin sahihin shi ya kawo hadisi da ifi, an fahimta da kyau, ta hanyar hadisu khailin nabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo shi kitabul maghazi, wanda wannan hadisi ne da ifi, bal Albani ya mata ya da'afa hadisin da sauran yana cewa hadisin da ya ɗauko cikin Bukhari ke cewa da ifi, yana ta magana akai, wanda babu dalili cikin wannan magana. Hadisi ne sahihi a babin shi, bi ma'ana wannan hadisin za a yi amfani da shi a irin wannan babin, duk da rarrauna ne a isnadi, amma a babin ya halatta iya amfani da shi a irin wannan babin. Wannan abin yasa Bukhari ya kawo shi a wannan babin. Don haka maganan cewa hadisin da ifi ne, wannan da ifi ne a istilahin malaman hadisi, amma hadisi ne sahihi a babin shi, wato ihtijaji da hadisin sahihi ne a irin wannan babin. Wannan daga cikin nukta muhimmiya da ya kamata mu fara lura. Idan muka fahimci wannan, wannan abin sa ta Ibnu Hajar da ya zuwa Fathul Bari kan hadisin ya yi maganganu yadda ai hadisin yana da mutaba'a, wanda zahirin magana mutaba'a ce ta hanyar wanda ake cewa Abdul Muhaimin, wanda Abdul Muhaimin dan uwan shi wanda ya rawaito hadisin, wanda Bukhari rawaito hadisin, wanda shi yake mutum ne wanda bai kai ƙarfin da zai iya yin mutaba'a ma wani a hadisi ba, saboda raunin shi yayi yawa. So na abin yasa ƙarshe Ibn Hajar, kamar yadda ya faɗi a kitabun Nukat ɗin shi, a kitabun Nukat da Ibn Hajar ya magana akan wannan hadisin, ƙarshe abin da yake kawai shine wannan bai daga cikin hadisul ahkam, wato ba wani hukunci za a fitar a cikin wannan hadisin ba. Kawai hadisin yana magana Mike Islama yana da wani doki da ake cewa lihaf ko wani abin nan, an ɗaure shi a cikin gonanmu, shikenan, ba wani hukunci tattare da wannan. Don haka Ibn Hajar ya ce don haka hadisin bai cikin hadisul ahkam, don haka zai wuce a wannan babi. Wannan nukɗa ce muhimmiya da ya kamata mu gane. Hadisi ana kallon wani babi za a yi amfani da shi don mu ga shin hadisin ya halatta amfani da shi ko bai halatta ba. Da ifin hadisi a irin wannan babin da ke kwadaitar da mutane cikin ibada bai da wani mushkila in dai ba maudu'i ba ne, in dai ba maudu'i ba ne. So na abin yasa hadisin Mujibatul Bahiliya ya zama hadisi ne wanda malamanmu da dama suna kafa hujja da shi tare da raunin shi.
Tare da raunin da hadisin yake da shi, kasancewan huwa salihun lil ihtijaj fi hazal bab, kamar yadda Bukhari ya kawo hadisi da ifi a sahihin shi, kuma aka kira littafin sahih, kuma wannan hadisi yake sai Ibnu Hajar ya dage yana ƙoƙarin sai ya tabbatar da ingancin shi, kai ƙarshe na ma bai rishin ahadisul ahkam. Wato isharar da yake nunawa shine hadisin sahihi ne, kafa hujjar shi a irin babin da aka kawo wannan hadisin. To da haka wannan hadisin hadisi ne, shi ma hadisin Abi Mujibat al-Bahiliya hadisi ne da zai wuce a cikin wannan babin, ba wani mushkila. Imam an-Nawawi sai yake fida Kitabul Majmu' din shi, yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: sum min al-haram watruk, inma amarahu bit-tark li'annahu kana yashqu alayhi iksar as-sawm kama zakarahu fi awwal al-hadith, fa amma man lam yashqa alayhi fa sawmu jami'iha fadila. Mai sallama da yake ce mishi kai azumi a watan sai ka aji, kai azumi ka aji, yake cewa ya faɗa haka ne saboda abin ya kasance yana mutumin nauyi, wato har abin ya sa jikin shi ya lalace saboda yawan yin azumi. Yace saboda abin na wahal da shi sama ake ce mai bari. Yace amma wanda yake da ƙarfin yin azumi bai da wani mushkila yi azumin shi iyayen shi. Wannan bisa za mu ga cikin salaf akwai da dama wanda suke yin saumu dahar, wato gaba ɗaya rayuwarsu cikin azumi suke. Haka shi ma Imamu Zakariya Ansari ya faɗi magana irin maganar da Imamu Nawawi ya faɗi, kamar yadda ya faɗi a cikin littafin shi da ake kira Asnal Matalib. Haka Ibnu Hajar Al-Haitami, ba Ibnu Hajar Al-Asqalani ba, Ibnu Hajar Al-Haitami shi ma ka ya nakalto a littafin shi da ake kira Fatawal Hadisiyya, kusan ya nakalto irin waccan maganan da Imamu Nawawi ya faɗi, Zakariya Al-Ansari shi ma ya faɗi, duk da dai bai azumin maganan zuwa ga Imamu Nawawi ba, amma dai maganan shi ce ya gama. To daga nan sai Ibn Hajar Al-Haitami Al-Makki yake faɗin cewa fata ammal amru sallallahu alaihi wasallama bi sawmi ashhuril hurum fi riwayati al-ula wa bi sawmi minha fi riwayati ath-thaniya tajidhu nassan fil amri bi sawmi Rajab aw bi sawmi minhu. Yake cewa faɗin Mike Sallama da ya umarni cewa ayi azumi a watan Rajab kamar yadda ya gabata a wancan hadisi, ya ce nassi ne a wannan babin wanda yake magana akan azumi a watan Rajab, kasance watan Rajab yana ga cikin ashhurul hurum. Sai Ibnu Hajar ma ya ƙara ya ce bal huwa min afdaliha, bal yana ga cikin mafi falalan cikin watanni masu alfarma ɗin nan, wanda shi yana cikin malaman da sun tafi akan watan Rajab wata ne da shi ya fi duk watanni masu alfarma girma, wanda matsala na saɓani tsakanin malamai wannan. So daga nan kuma wannan shine wata wato dalili wanda ya magana akan azumin ashurul hurum da kuma maganganun da malamai suka ɗanyi akan wannan abin nan. Daga nan kuma sai hadisan da suke magana suka nassanta akan azumi a watan Rajab, wanda wannan hadisan kamar yadda muka faɗi zahirin magana hadisai ne akwai maudu'ai, akwai kuma wanda suke da ifai. Duk da akwai wani hadisin da wasu na ganin shi kamar maudu'i ne, amma Ibn Hajar ya haƙƙaƙa cewa wannan hadisin hadisi ne da ifi, kamar yadda za mu ji a nan wurin. قال الحافظ ابن حجر الأسقلاني في كتابه المذكور واتو تبيين العجب نشي إن أمثل ما ورد في ذلك أي في فضل صوم رجب، yake cewa ma rawahu an-Nasa'i fi hadisi Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qala qultu. Ibn Hajar na ƙoƙarin ya fito mana da hadisin da yake ganin zai iya zama dalili akan halaccin yin azumin watan Rajab. An fahimta da kyau. Sai yake cewa hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito ta hanyar Usama ibn Zaid kala yake cewa qultu ya Rasulullah lima araka tasumu min ash-shuhuri ma lam araka tasumu min ash-shuhuri ma tasumu fi Sha'ban, banga kana azumtan irin, wato banga kana yin azumi irin yadda kake azumi a watan Sha'ban ba. Qala sai mai sallama yake ce me zaka shahrun yakfalu an-nas anhu baina Rajab wa Ramadan, wannan daga cikin watan da mutane suke rafkana tsakanin Rajab da kuma Ramadan. To sai Ibnu Hajar ya wani istinbadi da kai a nan wani sai yake cewa fa hadha fi ish'arun bi anna Rajab mushabihatun bi Ramadan. Sai ya ce wannan yana nuni mana zuwa ga cewa mene watan Rajab yana da wani kamemeniya da Ramadan, wato wurin yawan ibadu da sauransu da ake yi a cikin wannan watan. Har shi yasa mutane suke damuwa da Rajab din da kuma Ramadan, suke gafala da Sha'aban. Wannan abin sama sallama shi kuma yake yawan azumtan Sha'aban dan ya nuna wa mutane shi ma falalar shi. Shi wa annan nasa yashtagiluna min al-ibadati bima yashtagiluna bihi fi Ramadan, wace mutane suna shagala da ibada a cikin shi kamar yadda suke shagala a Ramadan. Wa yughaffiluna an naziri zalika fi Sha'ban, sannan kuma ake wannan abin ke sa su gafala daga Makamancin irin wannan da ya kamata a ce sun yi a Sha'aban. Lidhalika kana yasumuhu, wannan abin sama sallama yake yin wannan azumin a Sha'aban, don wato nuna mutane shi ma fa Sha'aban ɗin nan yana da falalar shi da ya kamata a ce shi ma ana yin azumi a cikin shi da kuma sauran ibadu kamar yadda ake yi a Rajab da kuma Ramadan. Wannan istinbati ne da da kuma da Ibn Hajar al-Asqalani yayi akan abin da yake ganin wannan daga cikin abin da ke nuni zuwa ga falala da kuma falala da na ibadu da sauransu, da mai da hankali da zuwa ga ibada da sahabbai da sauransu ke da Muhammad Islam. Wannan abin yasa yake yin azumin Sha'ban kamar yadda sahabin nan babba ya tambaye shi radiyallahu ta'ala. Sai ke cewa fi takhsisihi zalika bisawmi isharun bi fadli Rajab. Sai ke cewa khassasa wannan da yin azumi yana nuni zuwa ga falalan Rajab. Wannan zalika kana min al ma'lum al muqarrar ladayhim. Thumma qala al Hafiz, daga nan sai al Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa amma al ahadith al waridatu fi fadli Rajab, amma hadisan da suka zo da suke magana akan falalan Rajab, mu lura da kyau, ba wai hadisan da suka zo akan halacci ko kuma rashin halaccin Rajab ba, a'a, falala. Wannan kuskuren fahimtar da wa'innan da ake kira malaman suke kenan. An fahimta da kyau. Maimakon su fahimci, su malaman da suka yi magana suna magana akan hadisi, suke magana akan falala, wato in kai azumin Rajab kana da lada kaza, in kai azumin za a gina ma mai gida iri kaza aljanna. Hadisan da malamai suka yi magana akai kenan, ba wai suna magana akan halacci balantana har don wannan azumi a Rajab wani zo yana mai ihu biɗa ne, har wani musakin malami shi wata guda yana bata kan shi lokaci akan mimbari akan dole sai ya hana mutane azumin Rajab a wurin shi, kuma wai shi yana kira zuwa ga sunna ne, yana kore mutane kasu fada ma biɗa. Wannan rauni ne cikin tahqiqi, rauni ne cikin fahimtar maganganun malamai, wanda irin wayannan mutanen ba su ne abin tausayin ba mabiyansu, kasancewa sun miƙa wuyansu suna tunanin wa'annan su ne za su ja su zuwa ga Allah, tare da shi kanshi bai san da zai shirya da kashe balantana iya shirye da wani zuwa ga Allah. So duk malaman da suke magana suna magana akan falalar Rajab ne, ba wai ya kamata wai ya halatta azumi a Rajab ko bai halatta. Wannan ba malami muhaƙiƙi da zai magana akan wannan abin nan, kamar yadda zamu ji raddin da Ibn Hajar Al-Haitami yama wani cikin malaman zamanin su. Wannan shine. Sai yake cewa mal hadis alwarida fi fadli Rajab aw fadli siyamihi aw siyami shay'in minhu sariha fahiya ala qismain. Sai yake faɗin cewa hadisan da suke faɗi falalan azumin watan Rajab, wato kamar yadda muka faɗi, kai azumin za a baka lada kaza, za a yi maka kaza da sauransu. Yake cewa sun kasu kashi biyu. Yake cewa qismun min ha da'ifa, wato ɓangare ɗaya da ife ne, wa qismun min ha mawdu'a, ɓangare ɗaya kuma hadisi ne mawdu'ai. Sai yake cewa wa nahnu nasuqu da'ifa wa nashiru ila al-mawdu'a, mu za mu kawo hadisan wanda suke da ifai, sannan zami nuni zuwa ga hadisan da suke wato mawdu'ai. Yake shafa min da'ifa, Ibn Hajar kenan zai fara magana, yace yana ga cikin hadisan da suke da ifai a wannan babin na azumin watan Rajab. Yake cewa ma akhbarna Abul Hasan ibn Aqil anba'ana Abul Farj ibn Qudama anba'ana Ahmad ibn Abd ad-Daim anba'ana Yahya ibn Mahmud anba'ana جدي لأمي الحافظ أبو القاسم التيمي في كتاب الترغيب والترهيب له أخبرنا سليمان ابن إبراهيم وغيره قال حدثنا أبو سعيد النقاش أخبرنا أبو أحمد الأصال حدثنا جعفر بن أحمد فارس حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا محمد بن المغيرة بن بسام حدثنا منصور يعني ابن زيد حدثنا ملورا ابن زيد ba Ibn Yazid ba, wanda za mu ji munakashar da Ibn Hajar zai yi akan shi wannan mutumin nan gaba. حدثنا منصور يشي يعني ابن زيد حدثنا موسى بن عبد الله بن يزيد الأنصاري سمعت أنس بن مالك يقول إن في الجنة نحرا يقال له رجب ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل من صام يوما في رجب سقاه الله من ذلك النهر. An kawo ruwaya kamar yadda muka ji ga rijal din daga hadisin Anas bin Malik, yake cewa Anas bin Malik yake faɗin cewa cikin aljanna akwai wata kana fil jannati nahara, akwai wata korama da ke gudana a cikin aljanna wacce ruwanta ya fi nono fari, sannan kuma ya fi zuma zaƙi. Man sama yawan, duk wanda ya azumi ɗaya a cikin Rajab, Allah zai shayar da shi a cikin wannan ƙoramar.
Wannan hadisin Anas bin Malik kenan. Ya ce wa haka za a waradahu Abu Sa'id Muhammad ibn Ali ibn Amr Naqash al-Hafiz al-Asfahani fi kitab Falli Siyami lahu, wa haka za rawahu Abu Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Ja'far al-Hafiz fi kitab Falli Sawm an Ja'far ibn Ahmad ibn Faris bi sanadihi, wa qala fi isnadihi haddathana Mansur wa huwa ibn Zaid al-Asadi, wa huwa ibn Zaid al-Asadi. Yace wa rawahu al-Baihaqi fi fada'il al-awqat lahu min tariqi Mansur ibn Zaid qala haddathana Musa ibn Imran sami'tu Anas ibn Malik, wa hakaza rawaynahu fi amali Abi Muhammad al-Jawhari wa qala fiya an Mansur ibn Zaid ibn Za'idat al-Asadi an Musa ibn Imran. Ibn Hajar yayi ƙoƙarin kawo wa'innan hanyoyin ne dan ya tabbatar maka da sunan wannan da ake kira Mansur huwa ibn Zaid ibn Za'ida al-Asadi. Mun fahimci wannan da kyau. Daga nan sai ke cewa wa haka za rawahu Ibn Shahin fi kitab targhib wa tarhib lahu min tariqi Hasan ibn Sabbah an Abdullah ibn Abdurrahman an Mansur ibn Za'ida an Musa ibn Imrana bihi. Wa qala Ibn al-Jawzi fil Ilal Mutanahiya. Daga nan sai Ibn al-Jawzi a kitab, a littafin shi al-Ilal Mutanahiya, yake cewa fihi majahil, akwai wanda suke majahil ne duk ba a san su ba. Wato shi wannan isnadi akwai wanda suke majahil. Qultu, sai Ibn Hajar yake cewa, wato zai yi munakashan maganan da Ibn al-Jawzi yayi, yake cewa amma Musa ibn Abdullahi ibn Yazid al-Ansari fa innahu rajulun thiqa ma'rufun akhraja lahu Muslim wa ghairi. Wanda yake Musa ibn Yazid al-Ansari wannan mutum ne sananne, siƙa ne, wanda Muslim ma ya fidda hadisin shi. Yake cewa amma Musa ibn Imran fala yudra manhu, amma Musa ibn Imran ba a san waye shi ba. Yake cewa wa qad ja'a mansuban mujawwadan fi riwayati allati suqnaha, ya zo kamar yadda yake a fili ta hanya, wato a fili da kyakkyawan fita ko kyakkyawan riwaya wacce muka kawo a baya. Yake cewa wa azunnu anna Musa yukanna Abi Imran, wannan Musa din ina tunanin ana mai kinaya da Abu Imran ne. Wa azunnu anna fi riwayati al-Baihaqi wa ghairihi an Musa Abi Imrana fasahafaha ba'd ruwa an Musa ibn Imran. Wato ruwayar da take shine an Musa Abi Imran ne, wasu sai suka yi tasifin sunan ya suke cewa an Musa ibn Imran. Sai Ibn Hajar yake cewa wa misli hadha yaqau kathiran, irin wannan tasifin yana faruwa da dama. Kasance menene idan an ce Musa Abi Imran wannan sananne ne an san shi, amma Musa ibn Imran shine wanda yake ba san shi ba, wanda kuma ruwayar da shi Ibn al-Jawzi ya dogara da ita kenan da yake cewa fi isnadihi majahil. Kasancewa wannan Musa ibn Imran din ba a san shi ba, amma Musa Abi Imran an san shi, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗi. Sai yake cewa wa amma Mansur ibn Zaid, amma Mansur ibn Zaid faqad rawa anhu jama'a walakin lam aqif fihi lil mutaqaddimin ala jarhin wala ta'dil, amma ban samu cikin magabata wanda ya addala shi ko kuma ya da'afa shi ba. Yace na'am, zakarahu Az-Zahabi fil Mizan faqala Mansur ibn Yazid haddasa anhu Muhammad ibn al-Mughira. Mu lura da kyau, haddasa anhu Muhammad ibn al-Mughira. Mansur ibn Yazid, kamar yadda Ibn Hajar ya nakalto daga Imam Zahabi a Kitabul Mizan din shi, yake cewa fi falli Rajab la yu'raf wal khabru batil. An kawo hadisin shi wani ruwaya da ya kawo na fallu Rajab, sannan kuma ya ce wal khabru la yu'raf, ba a san shi ba, wal khabru batil, wannan labarin kuma ɓatacce ne da ke magana akan falalar Rajab din. Summa saqahu min tariqi Silafi bi isnadihi ila Ja'far ibn Ahmad ibn Faris bi sanadihi al-mutaqaddim. Sannan kuma ya kawo ruwayan ta hanyar wannan da ake kira Ja'far ibn Ahmad da isnadin da ya gabata, wato isnadin da Ibn Hajar ya riga ya kawo cikin isnadan da ya kawo, wanda mun karanta a farkon kawo wannan riwaya. Qultu, sai Ibn Hajar ya ce wa qawluhu Mansur ibn Yazid, faɗin shi da ya cewa Mansur ibn Yazid bi ziyadati ya'in musanna min tahat fi awwalihi wahmun, cewa Mansur ibn Yazid wannan kuskure ne. Wa inna ma huwa Zaid, kamar yadda mun karanta, na san na faɗa mana ya kawo ruwayoyin da suke kawo Mansur ibn Zaid da dama dan yi munakashin wannan maganan da Imam Zahabi yayi yanzu. Yake cewa kamata dafarat bi zalika riwayat, kamar yadda ya zo a ruwayoyi da dama wanda duk mun karanto su a farko. Walam yanfarid Muhammad ibn al-Mughira Anhu bi riwayati zalika, bal rawa anhu Muhammad ibn Rawqin wa Yu'aysh ibn al-Juham wa ghayrihima kama taqaddam. ثم قال الذهبي في الميزان: محمد بن المغيرة ابن بسام يروي عن منصور ابن يزيد وعنه البخاري بإسناد نظيف إلى البخاري يحدث إن في الجنة نهرا يقال له رجب. الحديث هزوا ƙarshen hadisin. Wa hadha batil, inji Imam Zahabi. Qultu, sai Ibn Hajar ya ce, a nan wurin ina nakalto mana munakashar da Ibn Hajar yayi a littafin Tabyinul Ajab na wannan maganganun Imam Zahabi da ya a cikin Kitabul Mizan. Qultu, sai Ibn Hajar yake faɗin cewa wa fil Kamil ibn Adiyin Muhammad ibn Mughira an Ayyub ibn Suwaid ar-Ramli kana yasriqu al-hadis, ya kasance yana satan hadisi. Wa huwa indi mimman yad'u al-hadis. Ibn Adiyin a Kitabul Kamil yake cewa wannan yana daga cikin mutanen da ake zargi da wadda a hadisi. Wa bi thiqat Ibn Hibban, ya zo a cikin thiqat na Ibn Hibban, Muhammad ibn Mughira ibn Bassam ash-Shaharuzi sakana Azana, yarwi an Ishaq al-Azraq wa Yazid ibn Harun. حدثنا عنه عمر ibn Sinan wa ghairihi min shuyukhina ربما أخطأ يعتبر حديثه. Wato sun ce yutabar hadisu, wato ana iya kawo hadisin shi a cikin mutaba'at. An fahimta da kyau ai. Wato za a iya kawo hadisin shi ya taƙwiyar wani hadisi wanda an samu wani hadisi wanda yake da ifi, an samu ruwayar wannan, idan ya zai iya ƙarfafa waccan ruwayar hadisin ya zama hasanu. Yake cewa yu'tabar hadisuhu idza rawa anhu thiqa, inda thiqa ya rawaita hadisi a wurin wannan kuma haka yake, inda ifi ne za a da'afa hadisin saboda wancan da ifin ne ya rawaito a wurin shi. Yace intaha min, wannan magana ta kare daga wurin shi. Yace wa hazani indi wahidun, wayannan mutanen guda biyu a wurina mutum ɗaya ne, wato mutumin da Ibn Hibban ya kawo da kuma mutumin da Imam Zahabi ya kawo da kuma Ibn Adiyin Kamil. Wa in kana Zahabi yufarriqu bainahuma fil Mizan, duk da Imam Zahabi ya mai da su mutum biyu a Kitabul Mizan din shi. Wata bayyana anna hadha laysa bi hujja, sai wannan ya tabbata mana wannan ba hujja ba ne, kasancewar mutum ɗaya ne wanda ga halin shi da Ibn Hibban ya faɗi, su a wurin su ba san shi, amma Ibn Hibban ya san shi har ya ce mutum ne wanda yake ana itibari, wato ana iya ɗaukan hadisin shi lil mutaba'a. Wannan abin sa Ibn Hajar ya ce wa hadha indi laysa bi hujja, wannan ba hujja ba ne. Wa amma shaykhuhu fa majhul, amma shaykhin shi majhulul hal ne, an fahimta ai, ba wai majhulul ayn ba, majhulul hal, wato shi mastur ne. Fal isnadu da'ifun bil jumla, wato hadisin din ka tattara shi gaba ɗaya zai tabbatar maka hadisi ne da'if, lakin la yutahayya al hukmu alaihi bil wada, bai yiwuwa a ce za a tattara hadisin na mai hukunci cewa hadisi ne maudu'i, in ji Ibn Hajar. Wallahu a'lam, intaha kalam Ibn Hajar. Wannan iya kawo da nakalto daga Ibn Hajar kenan, inda ya munakashe wancan hadisin kuma ya tabbatar da hadisi ne wanda yake da ifi. Ya hadisin ne ya zama da ifi ne a irin wannan babin, za a iya amfani da shi, kasancewar babin da ke magana akan fada'il. Har Bukhari, kamar yadda na gaya mana, ya ruwaito hadisi wanda yake da ifi, amma kuma a wurin mu hadisin sahihi ne, a hujjar shi a irin wannan babin. Da haka hadisi ne sahihi, wannan ba zai sa mu ce Bukhari ya suka da kan sharaɗin shi ba, yana na akan sharaɗin shi. Don haka wannan zai tabbatar mana iri irin wa'innan hadisan da ifai wanda suke rauni irin wannan, wato ba maudu'ai ba, ko wanda suke kusa da wanda har ya kai matsayin mara za a ce ana iya karɓar hadisin shi lil mutaba'at. Wannan hadisi ne da zai iya wucewa, babu wani mushkila irin wannan babu. Na wannan hadisin za a iya kafa hujja da shi a irin wannan babu na kwadaitar da mutane daga yin ibada a cikin watan Rajab. Kuma hadisi kamar da Ibn Hajar ya faɗi ba hadisi ba ne maudu'i, hadisi ne da'ifi. Daga nan kuma sai ni ƙoƙarin kawo mana athar, wato maganganun da aka samo daga sahabbai da tabi'ai, shin su ma sukan yi azumin watan Rajab ko ku a'a wannan wata bidi'a ce da aka kirkiro daga baya kamar yadda su wa'incan da ake kira malaman suke faɗi. So wannan shine zan yi ƙoƙarin kawo mana athar daga sahabbai da tabi'ai da sauransu, shin suna yin wata azumin watan Rajab ko basi. Bari in duk mun gama kawo wannan, zan kawo mana hadisin da hatta mai musulmai yana yin azumin watan Rajab din, yana kuma matuƙar girmama watan. Hadisi wanda yake rijaluhu thiqatun, wanda hadisi ne ba zai gaza a kira shi hadisi ne hasanun ba insha Allah. ففي مصنف ابن أبي شيبة حدثنا ابن علي عن يونس عن الحسن وحسن البصري أنه كان يصوم أشهر الحرم. حسن البصري yana yin azumin ashhurul hurum, wato Rajab, wanda ya Rajab yana daga cikin su. Hasan al-Basri bi ma'ana yana yin azumin watan Rajab kenan. In sun ce aikin nan biɗa ne, wato salaf ɗin nan biɗa ne. Wato wannan abin da ya kamata mu gane shi, masu da'awan bin salaf, wato yan salafiyya kenan, wayannan Abubuwan da aka rubuta da isnadai sahihai daga salaf ya lizumce su ma su dinga yin azumin watan Rajab, ba su dinga yakan shi ba, kasancewar salaf an rubuta da isnadai sahihai suna yin azumin watan Rajab. Daga nan ya ce wa haddasana Abu Dawud an Khalid ibn Abi Usman an Ayyub ibn Abdullah ibn Yasar wa Sulayd akhihi qala kana Ibn Umar yasumu bi Makkah ashhurul hurum. Ibn Umar shi ma yana yin azumin ashhurul hurum lokacin yana zaune a Makka. Wa fi Musannaf Abdurrazzaq, ya zama Musannaf Abdurrazzaq yake ce an Ma'mar an Zuhri an Salim anna Ibn Umar kana yasumu ashhurul hurum. Ibn Umar yana yin azumin ashhurul hurum. Wa an Ma'mar an Ayyub an Nafi anna Ibn Umar kana la yakadu an yufdira fi ashhurul hurum wala ghayriha. Ibn Umar kusan yana azumtan saumu dahar kusan ma yake, kamar wanda Muslim ya rawaito wannan hadisin a cikin sahihin shi. Na manta da wannan asarin da na ɗauko mana Sahih Muslim na karanta mana hadisin Abdullahi dan Umar, wanda wasu ke cewa ai yana hana yin azumi na wata kaza. Aka faɗa wa Sayyidatina Aisha, Aisha take tambayin shi, yake cewa a'a, to wanda kuma ya zama yana yin azumi gaba ɗaya na shekara ne kuma fa, wanda Imamun Nawawi a sharhin wannan hadisi yake cewa kasancewa Abdullahi dan Umar yana yin saumu dahar ne, kamar da Imamun Nawawi ya faɗi. Wa an Ma'mar an Ayyuba Nafi annahu qala an yufdira fi ashhur al-hurum wala ghayriha. Wa badu aqwal ahli al-ilmi min al-madahib al-arba'a fi dhalik. Wayannan su ne abin da na kalto mana daga wasu daga cikin salaf wayanda suke yin azumin watar ashhurul hurum, wanda Rajab daga cikin wannan ashhurul hurum. Sannan kuma mazhabobi na fiqihu su ma kusan gaba ɗayan su babu saɓani akan wato bal ɗaukan yin azumi ma na watan Rajab wato abu ne mustahabbi. Duk mazhabobin nan guda huɗu babu saɓani a cikinsu, illa saɓanin za mu ja inda suka saba. A nan zan nakalto mana maganganu ɗaiɗai saboda yanayin lokaci. Amma ƙwalul Hanafiya yana daga cikin maganganun da Sadatul Ahnaf suka yi, wato mabiya masaban Abu Hanifa, kamar yadda zo a cikin Fatawal Hindiyya: المرغوبات من الصيام أنواع، أولها صوم المحرم، والثاني صوم رجب، والثالث صوم شعبان، وصوم عاشوراء. Wannan haka ya zo a cikin Fatawal Hindiyya, wato azummuka wa'inda suke margubat, wanda ake kwadaitar da mutane zuwa ga yinsu, ya ce sun nau'i nau'i ne. Ya ce na farkon shine azumin watan Almuharram, sai na biyu kuma azumin watan Rajab, sai na uku azumin Sha'aban, sai na huɗu azumin Ashura. Su kuma yana daga cikin maganganun masaban Maliki, na san na gaya mazan kato maganganu ɗaiɗaya ne. Ya ce kamar yadda zuwa cikin Sharhul Kharshi ala Khalil, wato daga Muktasar na Khalil, Imam al-Kharshi yake cewa wa huwa yu'addil sawmul mustahab, yana kawo mana azummuka wanda suke azummuka wanda ake so. Yake cewa wal Muharram wa Rajab wa Sha'ban. Mai Muktasar yana kawo azumuka wanda suke wanda ake so, to suke mustahabbai. Yace azumin watan Muharram da kuma Rajab da Sha'aban. Sai ya ce ya'ani annahu yustahabbu sawmu shahril Muharram wa huwa awwal shuhuril haram, wa Rajab, sai kuma azumin watan Rajab, wa huwa shahrul fard al ashhurul hurum, shine wata wato wanda ya ware, wanda yake guda ɗaya, saboda sauran ashhurul hurum an san a jere suke, Zulqaida, Zulhijja, al Muharram, sai Rajab ne yake guda ɗaya, shi yasa kiran shi alfard. Sai ce sai kuma wannan azumin shi ma ana son azumtar shi. Daga nan akwai sauran maganganun malamai da na kaltu a cikin ita wannan ajala din da na rubuta da sauransu, sharhin Dardiri da sauransu, Tajul Iklil, hadde zuwa ƙarshe, wanda insha Allah duk wanda Allah ya sa ya duba zai ga wa'annan maganganun Malikiya da suke faɗin wannan azumi ne mustahabbi, azumin wa'annan watanni. Su kuma daga cikin maganganun Sadatu Shafi'iyya, kamar da Imamu Nawawi yake fi da Kitabul Majmu din shi, yake cewa qala ashabuna, wato jama'an, wato malaman mu suna faɗi, wa min as-sawmil mustahab sawmul ashhurul hurum, azumtan watanni masu alfarma daga cikin azumai wanda suke azumai da ake so, wa hiya Zulqa'ida wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab. Wayannan su ne watanni da wanda suna ashhurul hurum, wanda ce mustahabbi ne azumin su. Wa afdaluha al Muharram. Qala ar-Rawiyani fil Bahr afdaluha Rajab. Shi kuma Rawiyani tafa kan cewa mafi girma a cikin su, mafi falala ita ce shine watan Rajab. Yace wa hadha galadun, sai shi Imam Nawawi ya ce wannan kuskure ne, li hadisi Abi Huraira allazi sanaskuruhu insha Allah ta'ala, afdalus sawmi ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Ya kawo wannan hadisin shi saboda wannan watan al-Muharram ya fi Rajab Falala, wanda wannan saɓani na wanne ne yafi, amma yana ga cikin watannin da yake mustahabi ne azumi a wurinsu, a wurin mashaban Imamu Shafi'i yana daga ciki azumin watan Rajab. Daga nan sauran maganganun malaman duka da na kalto lokaci ba zai ba mu ba, na ci kuma da faɗi zan nakalto magana ne ɗaiɗai na kowace masaba. Daga nan sai mu rufe da hadisin da hatta maki sallama ma yana yin wannan azumin, wanda shine zai kulle mana wannan zaman insha Allahu ta'ala. Daga cikin maganganun Sadatul Hanabila, maganan da Ibn Qudama ya faɗi a cikin Kitabul Mughni din shi, kamar da ke a mujalladi na shafi na 53, yake cewa wa yukrahu ifradu Rajabin bisawm. Mulura, makruhi ne ifradu Rajabin bisawm, wato ka ware Rajab shi kadai da yin azumi. Yace qala Ahmad, Imam Ahmad ya faɗi, wa in samahu rajulun, idan mutum ya azumin Rajab duk, wa idan mutum ya azumin watan Rajab, aftara fihi yawman aw ayyaman, sai amma ya sha ruwa na kwana ɗaya ko wasu kwanaki. Yace bi qadri ma la yasumuhu kullu, gwargwadon dai dai kadda mutum ya azumci azumin dukan shi. Qala Ahmad, sai Ibn Qudama yake cewa Imam Ahmad sai ya ce man kana yasumu sana samahu, duk wanda ya zama yana saumu dahar to ya azumin Rajab din dukan shi, ba wani abu. Wa illa fala yasumuhu mutawaliyan, in mutum bai cikin masu yin saumu dahar kai ya azumin shi wato duka a jere. Me ya zai ya ce yufduru fihi wala yushbihu bi Ramadan. Ana abinda ake so kamar da ke a masabar Imam Ahmad bin Hanbal, mutum ya dan sha azumin kwana ɗaya ko wasu 'yan kwanaki, in mutum yi wannan abun bai yi laifi ba. Wannan su ne mashabobin guda huɗu waɗanda mafi yawan kusance ahalus sunna, mafi yawan ahalus sunna suke bi, duk da 'yan zahiriya suna da mashabansu, amma mafi yawan ahalus sunna mashaban da suke bi kenan na fiqihu guda hudun nan, wanda gaba ɗaya wa'innan maganganun su ne maganganun da yake mashhurai a cikin wa'innan mashabobin guda huɗu. Wannan shine abubuwan da na nakalto daga maganganun mazahib guda huɗu, wanda a waccan ajalar da na rubuta a ƙarshe sai nake faɗin cewa a wannan babin ya tabbata babu wani hadisi sahihi wanda ya nassanta yin azumi a watan Rajab. Ba magana falala ba, a'a, ya nassanta yin azumi a watan Rajab. Su ma masu sukan ba su da hadisi sahihi wanda kuma ya zo ya nassanta hana yin azumi a watan Rajab. Sai ƙarshe nake nuna na kawo ƙa'idar su malaman usul fiqh da suke cewa al-muthbit muqaddamu ala nafi, mai ƙoƙarin tabbatar da abu ana ƙaddamar da shi akan wanda yake korewa. Wannan abin da na rufe rubutun da na wancan karan da shi kenan kusan shekara 3 da ya wuce. Amma bayan na alhamdulillahi Allah subhanahu wataala ya sa na yi karo da hadisin da ya nassanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin azumi a watan Rajab, bal bayan nan yana matuƙar girmama wannan watan. Wannan ku shine hadisin da kamar yadda Imam Suyuti ya kawo shi a littafin shi Jam'ul Jawami, ko kuma wanda ake kira Jami'ul Kabir, Jami'ul Kabir, wanda wannan littafin na Imam Suyuti Jami'ul Kabir, Imam Suyuti ya yi ƙoƙari a littafin wato ya tattara duk wata sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wata sunna ta ma'aiki. A nan ba wai kamar da Ibn al-Asir ya ƙoƙarin ya tattara usul ɗinmu ba ne, wato usul sitta ko usul khamsa, kasancewa ya cire Ibn Majah a cikin littafin shi, an gani, ko kuma zawaid na kutubu sitta na Imam al-Haythami da ya kira shi Majma'uz Zawaid, wanda shi kuma ya wato zawaid ɗin wasu masanid, ko kuma wanda ya kawo innan masanid wato Musnad Ahmad, Musnad Abi Ya'la, Ma'ajim Tabarani guda uku da sauransu, an fahimta da kyau, ko kuma Matalibul Aliya bi Zawaid Thamani na Ibn Hajar, ko kuma Ithaf Khiratil Mahara bi Ziyati Masanidul Ashara na Alhafizul Busi. Ba wai wa'innan abun ta tsaya a nan wurin ba. Imamu Suyuti ya bi ajza'ul hadisiyya, duk wani littafin da ke ɗauke da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yi ƙoƙari ya tattara duk wani hadisi, in dai hadisin an dawwana shi, ya ƙoƙari ya tattara shi a cikin littafin nashi mai suna Jami'ul Kabir. Sai Allah ya sa bai gama littafin ba, Allah ya karɓe shi. Wannan abin yasa zaka iya samun hadisi kaga ga hadisi amma ba cikin Jami'ul Kabir. Wannan abin yasa kamar yadda Al-Hafiz Al-Ghumari yake faɗi a wani littafin shi da ya rubuta, wanda a littafin yana raddi Wato ya yi ƙoƙarin tabbatar da hadisin da wasu cikin malaman hadisi suna cewa hadisi ne mara asali, wato hadisin man takallama wal imamu yakhdubu faqad laga wa man laga fala jumu'ata la. Da yawa malaman hadisi tafi wannan hadisi ne mara asali, wato ba wani inda zaka samu hadisin a wannan, kawai ya shahara akan harsunan mutane ne. Al-Hafiz al-Ghumari ya yi ƙoƙarin raddi musu kuma ya tabbatar da hadisin akwai shi da isnadi wanda yake akalla isnadi ne hasanun, kasance wanda yake a cikin wanda aka za a iya da'afa hadisin dan shi an saba a cikin shi, wasu na ganin shi sika, suna ganin shi da'ifi. So a babban sai ganin shi sika, hadisin akalla ba zai gaza darajar hasanun ba shi wannan hadisin, wanda kuma suke ganin shi da ifi din tsananin hadisin a ce da ifi, hadisi da ifi babu duk yarintan mutum a cikin ilimin hadisi ba zai yi mutum ya ce wannan hadisin bai da asali ba, hadisi in dai da ifi ne. So a cikin wannan littafin sai ya yi ƙoƙarin raddi ma wani daga cikin shehunan wanda shi ma ya rubuta littafi shi kuma na tabbatar da rashin ingancin wannan hadisin. Babban dalilin da ya dogara da shi akan cewa hadisin bai da asali, ya ce ya duba Jami'ul Kabir na Imamu Suyuti daga farko har ƙarshe ba wannan hadisin. Kuma Imamu Suyuti ya faɗi ya ce zai tattara duk sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yadda Muntakal Hindi, kamar yadda zan kawo wannan hadisin daga cikin Kanzul Ummal ne, yake faɗi a muqaddiman Kanzul Ummal din, kasancewan Kanzul Ummal Jam'ul Jawami, wato Jami'ul Kabir ne na Imamu Suyuti, Muntakal Hindi ya ƙoƙari ya mai da shi babi babi, wanda wannan aiki ne da Allah ya saka mai da alkhairi cikin wannan aikin dai, saboda yawa irin mu masu rauni sauƙin gano hadisi, in ka tashi neman hadisi sai ka je wannan babin kai tsaye zaka iya samun shi. So ya ƙoƙarin bawwaba Jami'ul Kabir na Imamu Suyuti radiyallahu ta'ala anhu. To shi hujjan wancan malamin ya duba Jami'ul Kabir gaba ɗaya babu wannan hadisi. To shi kan Muntakal Hindi yake faɗin cewa Imamu Suyuti abin da ya niyya kenan sai Allah ya karɓe shi kafin ya gama littafin. So na abin yasa zaka iya samun hadisi a wani cikin ajza'ul hadisiya, musamman ajza akwai wani juz'in hadisin da zaka da garibi ne, kamar hadisin wai littafin ma da shi wannan hadisin yake na Muntakal Imam ya wa man lagafa fala jumu'ata la, littafi ne da ke mashhuri a wurin malaman hadisi. Ibnu Hajar ne, Imamu Zahabi suna yawan nakalto maganganu ga cikin littafin, wato Tarihu Wasit na Abul Hasan al-Wasiti, wanda a cikin wannan littafin wannan hadisin yake, shi na man takallama al-imam yaqdu faqad laga man laga fala jumu'ata la. So wannan shine dai abin da ya faru. So wannan littafi ne muhimmi, Imamu Suyuti Allah ya saka mishi da alkhairi. So a cikin wannan Kanzul Ummal, wanda duk hukuncin da za mu samu a cikin wannan littafin na Imamu Suyuti ne, har sai in shi Muntakal Hindi shine ya faɗi cewa zai faɗi hukunci wanda wannan nashi ne ba na Imamu Suyuti ba ne. Imamu Suyuti yake faɗi, yake cewa ana aba anna Urwata qala li Abdullahi ibn Umar. Urwa ya ce Abdullahi dan Umar, aba innan shine Ibnu Abi Rabah, Urwa kuma huwa Ibnu Zubair, wanda wa'annan ba mai buƙatar mai tambayan siqat ne ko ba siqat ba ne. Yake cewa Urwa ya tambayi Abdullahi dan Umar, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasumu fi Rajab? Shin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana azumi a watan Rajab? Qala na'am. Sai Abdullahi dan Umar yake ce mai na'am, eh, yana azumin watan Rajab. Wa yusharrifuhu, bal yana ma matuƙa girmama wannan watan Rajab. Wannan nassi ne na hadisi da Abdullahi dan Umar yake tabbatar da Maki Islama yana azumin watan Rajab. Wannan hadisi ne marfu'i. Imamu Suyuti sai ya ce mene? Sai ya ce Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Shuja ar-Ribi fi falli Rajab wa rijaluhu kulluhum thiqatun. Yake cewa wato wanda ya kawo wannan hadisin shine wanda ake kira Abul Hasan ibn Muhammad ibn Shuja ar-Rib'i fi falli Rajab, a littafin shi da ya rubuta na falalar Rajab, wa rijaluhu kulluhum thiqatun, rijal din su dukkan su thiqat ne. So yanzu in mun samu wannan sunna wacce take rijal ɗinta duk thiqat ne, don Allah wani miskinin da zai hau mimbari wai zai dinga ihun azumin watan Rajab biɗa kaza kaza saba wa sunna, saboda ya dage wando yana ganin shi nan ahlus sunna shi kadai ne mabiyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kowa dan biɗa ne sai shi da yan musakan da ke bin shi. Wannan abin dariya ne kuma abin tausayi, tausayi musamman mabiyan nasu, kasancewan Allah ya sauke kawai.
Amma abin wani lokaci sai ne mai sa ma ka ji zuciya kamar za ta buga, saboda wa'annan mutane da su kan suna da buƙatar su neme da za su gyara kansu, ba magana su gyara wasu ba ne. Duk mutumin da ya zama bai iya ya ɗauki wata matsala cikin masail ya haƙƙaƙa ta, ya san gaskiya ciki kafin ya bi ba, wannan mutum ne da ke buƙatan gyaran kanshi kafin ba magana ya je gyara wani ba. Maganan salaf, wane ya faɗi, shehu wane, wane ya, wannan maganganu ne duk kowa kullun yu'khadhu bi kalamihi wa yurad illa sahibu hazal qabr, kamar da Imamu Malik ake nakalto daga wurin shi ya faɗi, sai dai Maki sallama shi kadai ne ya faɗi magana ba a mai raddi. Da haka duk salafancin ba salafan da ya faɗi azumi watan Rajab abu ne mara kyau, abin da ya fara ya kamace ka shine ƙoƙarin haƙƙaƙa maganan kafin ka je kan mimbari kana ta ihu, ka ɓata wata guda kana ihu akan wai azumin watan Rajab ba kyau, bidi'a mai yi, ka sa musakan da ke binka suna mutane dariya, suna ganin wani ɗan bidi'a yana azumin watan Rajab alhalin ba kyau. To ga sunna ta zo da musu da shi rijalu kulluhum thiqatun, duk rijal din thiqat ne. To amma ana akwai wani abu ɗaya da ya rage. Shin da aka ce rijal din thiqat yana nufin isnadin zai zama ya kubuta daga wasu larurin da zai hana shi ya zama hasanin ko sahihi da sauransu? Amsan shine a'a. Zaka iya samun isnadi wanda yake rijaluhu kulluhum thiqatun, amma in an koma kuma mai hukuncin isnadin iya zama da ifi. Mun fahimta da kyau. Wato abin maganan shine za a iya samun rijal din kowanne thiqa ne, illa wannan thiqa ne amma mudallisi ne, wato yana yin tadlisi. Tadlisi shine mai ruwayar hadisi ya rawaito hadisi da abubuwan da suke kira adatu tadlis, wanda su ne kamar an ana, annana, wasu ma suna sa hadda akhbarana a cikin adatu tadlis, abubuwan da ake yin tadlisi da su. Idan mutum mudallisi ne ya rawaito hadisi da an ana, wannan hadisi ne wanda ke da ifi a wurinsu, kasancewa wannan mudallisi ne, musamman idan ya kai rutubar da ba a karɓan an su, kasance akwai wanda suke masu tadlisi da ake karɓan an su, inda su ma ɗabaƙat ne su masu tadlisin. Akwai wanda tadlisin su yayi munin da inda an a nan su ta tabbata kawai ana raddin hadisi ne. Tare da ita kanta harkar tadlisin na wata harka ce da ita ma siyasan malamai ya shiga ciki, ta yadda za ka samu wannan mudallisi ne ya rawaito hadisi da an ana, babu ta hanyar da kuma ya sarraha ta hadisi, amma iya da wannan hadisin sahihi ne saboda ana da bukatan wannan hadisin. Amma idan ya zama hujjan wasu ɓangare ne, to sai ga wancan ɓangaren sai su ɓata ruwayar da cewa ai wani mudallisi ne, don haka da ifi ne wannan isnadin da sauran. So akwai wa'innan da shi ma kashi ɗalibin hadisi ya kamata ya zama idan shi a buɗe cikin kallon abubuwa, ba wai kawai dan an ce wani mudallisi shikenan ya zama hadisan shi ɓatattu ne da sauransu ba. Wannan kenan. So zahirin magana akwai dalilan da za su iya sa wannan hadisin ya iya zama da ifi. Akwai wannan. Sannan akwai kuma wanda suke cewa sun ji hadisi alhalin ba su ji ba, kamar mutanen Sham suna da wannan laruran, za su iya cewa haddasana fulan tare da ba su ji hadisi a wurin shi ba. Wayannan su ma yana ga cikin abun da ake dudduba. So wannan abin yasa ya kamata mu koma littafin Lataiful Ma'arif na Ibnu Rajab Al-Hanbali. Wato littafi ne wanda ya yi shi wanda yake faɗin sunan littafin kenan ma Lataiful Ma'arif fi ma li mawasimil am min al-wazaif. Ya tattara kowane wata yana faɗin ayyukan alkhairin da ake a cikin wannan watan na ibadu da sauransu. A cikin wannan littafin, a cikin bayanin da yake a cikin shahar Rajab, sai yake faɗin cewa rawal Kattaniyu, wanda wannan Kattani din shine da ake kira huwa Abdul Aziz ibn Ahmad al-Kattani, wanda saduqun ne kamar da Imam Zahabi ya faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 13 safha na 407, ya ce huwa saduqun. Shi wannan Kattani din me yake faɗi? Yake cewa qala an ba'ana Tammamur Razi. Tammamur Razi shine wanda ya bamu wannan hadisi, wanda Tammamur Razi shi kan shi saduqun ne a wurin, kamar da ke Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 13 safha na 67, ya ce haddathana al-Qadi Yusuf ibn al-Qasim. Al-Qadi Yusuf ibn al-Qasim shi ma sika ne kamar da ke Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 12 safha na 357, yake cewa haddathana Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq as-Sarraj, ba Muhammad ibn Ishaq mai Kitabul Maghazi ba, as-Sarraj yana faɗi, wanda shi ma sika ne, huwa siqatun hafizun, kamar yadda yake a cikin Siyar A'lam an-Nubala a mujalladi na 13 safha na 239.
8. Yake cewa haddasana Yusuf ibn Musa, Yusuf ibn Musa wanda shine huwa ibn Rashid ibn Bilal al-Qattan, wanda yake saduqun, wa qala Zahabi sika, wanda Imam Zahabi ma a wurin shi ya ce sika ne, kuma yake Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 6, safha na 361. Yace haddasana Hajjaj ibn Minhal, wanda yake sika ne, wannan ba mu da bukatan jin waye Hajjaj ibn Minhal. Haddasana Hammad ibn Salama, wanda shi ma sika ne, ba mu da bukatan jin waye shi. Yake cewa an ba'ana Habib al-Muallam, Habib al-Muallam shi ma sika ne. An Aba, wanda shine Ibnu Abi Rabah, anna Urwa qala li Abdullah ibn Umar: hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasumu fi Rajab? Qala na'am wa yusharrifuhu. Qala ha salasan. Ce faɗi mai Abdullahi dan Umar ya faɗi sau uku yana cewa maki yana azumin watan Rajab kuma yana matuƙar girma wannan watan Rajab. Da wannan zamu rufe. Ya rage ga wanda ya zama Allah ke nufa da abubuwan da yake yi, ba wai burge wasu jama'a ba. Ya rage ga mutum, idan watan Rajab ya zo ka yi ibada, ko in ba ka yi ba ka girmama masu yi. In kai Allah bai karrama ka da yin ibadu a cikin shi ba, ka girmama masu yi, kuma ka san ba biɗa suke ba, sunna suke, suna koyi da maki sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. In kuma ka dage akan cewa duk mai yin azumin dan biɗa ne, har da maki sallama kake nufin shi ma dan biɗa ne, har sai in ka kawo dalilin da zaka iya da'afa wa'innan ruwayoyin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina habibina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.